Assalamu alaikum masu kallo da sauran barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai albarka, shirin Ina Kwana, ɓangaren nishaɗantarwa da cikin yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda muka saba kowane sati, yau ma muna tare da wani zakakurin sha'iri mai basira, mai baiwa, wanda wato fatsar mu ta yi Allah sa ta kama babban kwara kenan za mu ce, wato Malam Naziru Yarima Alharazimi, masoyi na manzan Allah kuma madihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam Naziru, wannan shirin ne maka barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Barka da yamma. Alhamdulillah wala.
To Malam Naziru, al'ada wannan shirin, duk da a gurguje ba tarihi za mu nema ba, amma ya kasancewar ka yaban mai yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, san ya kai ka tsinci kanka wannan yanayi ba.
Eh to gaskiya dai kamar na iya cewa na taso dai kawai na ganna a ciki.
To soyayya kenan.
Na'am, na'am, na'am.
To Malam Naziru, daga wace nahiya ka zo?
Kano.
Na'am.
Gwale Local Gamma.
Madalla.
Hausawa.
Duka gaba ɗaya.
Na'am, na'am.
To ka zama su afa bici.
Eh.
Duk da ka ce da Gwale Local Government, tun da ita ina jin a municipal take.
Eh.
To gashi ka ce tasowa kai ka ga kanka a cikin yabon manzon Allah.
Na'am, na'am.
To amma wataƙila ba za a rasa wata wasuɗa ko sanadi ko dalilin da ya sa ka fara yabon Sayyidina Rasulullahi ba.
Na'am. Eh to dalili dai ba zai wuce gaskiya irin kamar cuɗanya da su masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Gaskiya ne.
Tun da ni a rayuwata gaskiya na taso ne a cikinsu, da su na saba. To ba zai wuce wannan ba dai gaskiya.
To na fice ka akwai sha'irai da dama da ka yi mu'amala da su kenan, ko kuma kake zamantakewa da su kenan?
Eh, ƙwarai kuwa.
To ba samu irin misalin mutum ɗaya ko biyu?
Malam Shamsu Mai Rangwada da insha Allah.
To da kuma?
Na'am.
Bayan na ka ce Alharazimi, kaga kowa ya san gidan ku gidan zikiri ne da gidan yabo ne.
Ƙwarai da gaske.
To kuma gidan da ya tara sha'irai ne da yawa.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. To sai in ƙara ma da Malam Kabiru Ɗan Dogarai.
Kuma ga su Kabiru Maulana.
Eh, ga su Malam Kabiru Maulana, ƙwarai da gaske, duk ana tare ba.
To malam, ban san ya kasidun da kake ba, kana yin kasidu ne iya na shugaba sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da duk abin da shafe su, ko kuma kakan yi waƙoƙi haka abin da shafi faɗakarwa, ko kuma waƙoƙi na nishaɗantarwa ta wani ɓangare, ko kuma kawai dai ɓangaren yabon kake?
Gaskiya dai yaban dai kurum.
Na'am. To an kai shekara nawa cikin wannan harka ta yaban Sayyidina Rasulullahi?
Eh to rubutun dai gaskiya na ɗan na iya cewa kamar ina firamare rubutun. Shi kuma misali kamar hakaitarwa 'yan uwa, to na iya cewa ba zai wuce shekara 5 ba.
To a lokacin da ka fara rubutun kasida?
Eh, shi ne zan na ce ma tun firamare.
Ok.
Eh, amma dai fara majalisi da sauran abubuwa.
To amma za ka iya tuna kasida da ka fara yi ta yaban Sayyidina Rasulullahi?
Eh, wata kasida ce gaskiya ta ina jin kamar ta fim ce.
Na'am, sai ka
To a lokacin sai na lauya ta.
Na'am.
Sai na mayar da ita ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To mai saurari zai so ya ji wannan kasida ya take, kuma ka yi ta a matsayin mabuɗin kunnuwa.
Sai dai in yi ta dai amshi dan ba abin da zan iya tunawa na cikin ta.
Ya kamata ku daina mantawa a ce abin da ka fara yin sana alkhairi shi ka fara yi wa shugaba.
Eh, Gaskiya
Kamata a ce a yana kanka. Da an magana ka tuna, saboda wannan abin alfaharin ka ne, domin shine mabuɗi.
Sosai kuwa.
Kuma ko da an manta din, to sai a sake ma'ana zamanantar da ita.
Na'am.
A je a ƙara wasu baitukan, a ƙirƙire su, a je a buga abin da ya kamata.
Na'am, na'am, insha Allah to.
To ba ma amshin a hakan muje.
Kamshi kamshi yana tashi ran maulidin Rasulallah ɗan gata.
To waƙar ta Hausa fim ce wannan, sai ka biya ta kai akan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kafin wannan ka fara yin wasu kasidin ne a ɓangaren fim ɗin, ko kuma a kawai da ka tashi kai yaban ka fara sai ka fara da wannan waƙar?
Gaskiya dai yaban na fara yi.
To akalla yanzu kai kasida ta kai nawa?
Ita wannan?
A kasida akalla ta kai nawa kasida da kai?
Kasidu adadi?
Na'am.
Gaskiya dai ba na ce ba a karan kumalla.
To a kiyasi, to a sai ka kiyasi.
Ai kiyasin ma kan je in kiyasu wa kaina.
To kana fita majalisi ne ko?
Na'am, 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 alhamdulillah ana fita.
To in majalisi ta so ka bar abin da shafi biki, suna da za a zo a yi majalisi a abin nan. To akwai wani ƙalubale da ake fuskanta a harkar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kullum malamanmu da shehunanmu suna jan hankalin mu wurin tsaftace harkar, yadda wurin gabatar da majalisin a daina cakuduwar maza da mata, sannan shi kansa yabon mutum ya zama cewa cikin ilimi ke yin sa da tambayar maluma yadda ya kamata mutum ya gabatar da baitukansa da irin lafuzansa da daɗaɗan kalamai da ya kamata ka yi akan janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama. To ban san ya Malam Naziru Yarima yake kallon wannan kira-kirayen da malama suke, ko kuma shi akan wani hadafi yake ba.
Ai abu ne mai kyau wanda dama kamar wajib ne. Wajib ne wanda ya kamata a ce duk kowane sha'iri wannan zai ɗauka. Na farko wajen rubutun. Ya zama na a ce ya nutsu sosai wajen rubutun da duba littattafai, tunda abin ya shafi shugaba sallallahu alaihi wasallama, to ya kamata a je abu tarihi. Daga farko kenan, daga na gaba kuma sai a kai wa malumma haka su duba, to a nan za su fiffito ma da wani abu ko kamanta ko baka sani ba. To na gaba kuma shine wannan dama wannan wajib ne. A ce ana majalisi an haɗu maza da mata ba kyau. A ida ma kai ma ka san abin ba zai ma kyau ba. Balantana a aiki. Saboda haka ya kamata dukkan mu yan uwa sha'irai duk mu ɗau wannan, mu tabbatar da misali yadda ya zama wajibi mu ci abinci, to wajibi in mun zo majalisi mu ƙaurace wa haɗa maza da mata. Wannan kenan.
Kuma akwai kiraye-kiraye da za ga ita kanta hukuma, musamman Hizba, ta tara sha'irai ta gaya musu cewar majalisi irin a kusa da islamiyya ko makaranta ko kuma a kusa da masallaci lokacin da ake sallah, ko kuma ka bata ya ce da ka ji an ce Allahu akbar ka kashe kayanka, ka je kai ma ka gabatar da sallah da kai da yaranka, sai ku zo ku dora. To shi ma haka wannan abubuwa ne ke da kyau.
Sosai ma.
To amma kaga sha'irai suna tasowa sa'anninka da wasu kuma ka girme su, wasu kuma suna tasowa a ƙasanka. Wace irin shawara zaka ba sha'irai?
Shawarar dai ai ba za ta wuce sai dai in maimaita, tun da gashi an ce Hizba ta bayar, kuma ga kumanya a cikin al'amarin. Kullum ana ƙoƙarin irin mun an gan mu a gaya mana, wani lokacin a faɗa a midiya mu ji, wani lokacin in mun haɗu a gaya mana. To duk ire-iren wa'annan ai sun wadatar. To kaga kamar maimaici ne. Ya kamata kowa ya dinga bibiyan musamman irin ku manya. Insha Allah yana sauraron irin abin da kuke faɗa, albarka annabi za a ga abin yana tafiya yadda ake buƙata.
To na san masu kallo da sauraron mu za su san wato Naziru Yarima yana da kasidu da yawa ne ban manzon Allah. Kafin mu sa wata daga ciki, wataƙila wata gabatar ko a wurin majalisi ne ko wani abu, za mu so ka rangada mana wata waƙar ta ban sayyidina Rasulullahi da bakin ka yadda za mu ji. Na'am.
Ƙwarewar isa annabi ne muntahal makami. Assalamun ala Yasin nuril yaqini. Salamun alaika ko ina naka ba a mamakani. Salamun alaika miftahu ya qasimal kunuzi. Salamun alaika mahiyal kufur ƙarshen buruzi. Salamun ala mai muƙamin duka almahamudu. Salamun ala aya hadi sayyidina Muhammadu. Nazara gare ni mayi annabi da rayuwar jikinka. Kai mun ina da rauni ka tsai da ni gunka ka ishe ni gata uba. An yo abin rubutu da za a ba wa kowa abin yi cikin gari fil ardi was sama. Kafin su zo ka wuce wa matsayi 100,000. Kananan a Abdullahi kan yana sa wa bayi tafakuri gaban ka babu kowa sai rabu wallahi shugaba ba za san ka ba.
Allah saka da alheri, Allah ya ƙara kusanci. Mune maka fatan alheri da addu'a Allah ya ƙara haske ya ƙara ɗaukaka da hasken goshin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ban san me jawabin ka ƙarshe ba.
Ai ba zai wuce dai kawai godiya da fatan Allah ya sa abin da muke muna yi akan idan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya karɓa. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To me zaka ce da Mahasa TV?
Allah ya ƙara mata albarka cikin albarka Annabi
sallallahu alaihi wasallam. To mun gode. Kuma Naziru ne maka fatan alheri.
Na masha Allah.
Gida.
Alhamdulillah.
Masha Allah.